Jama'a, assalamu alaikum. Ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce ƙofarsa a buɗe take domin tattaunawa da yin sulhu ga masu yin zanga-zanga a faɗin ƙasar nan. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya ziyarci wasu wurare da dama da masu zanga-zanga suka lalata da ɓarnata ɗimbin dukiyoyi. Hakanan za ku ji cewa jam'iyyar PDP ta mayar da martani ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cewa bai damu da halin da 'yan Najeriya ke ciki ba. Idan muka leka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Prime Minister Bangladesh Sheikh Hasina ta yi murabus, sannan kuma ta bar ƙasan cikin gaggawa. A ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta lallasa takwarata da ci 2-1 a wasan hamayya na El Clasico na farko a shekarar 2024. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da yammaci ta da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulfatah Sanda zan karanto. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci waɗanda suka shirya zanga-zangar neman a kawo ƙarshen tsadar rayuwa a ƙasar nan da su dakatar da duk wata zanga-zanga, domin kuwa ƙofar gwamnatin sa a buɗe take. Ƙofar gwamnatin sa a buɗe take a tattauna a kuma yi sulhu a samo hanyoyin kawo sauƙi a yanayin matsin da 'yan ƙasa ke ciki a yanzu. Shugaban ƙasan ya bayyana hakan ne a jawabinsa na farko ga al'ummar ƙasa tun bayan da masu zanga-zanga suka fantsama kan titunan sassan ƙasar nan daban-daban a ranar wato 1 ga watan Agusta nan da muke ciki, wadda ya zo wato yini guda kenan, wadda ya zo yini na huɗu da masu zanga-zanga suka haƙe kan wato tituna domin neman gwamnati ta biya musu bukatu, wadda jigo ciki shine dawo da tallafin man fetur. A cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu a jawabin nasa da yawa bayyana jiya a faɗin ƙasar nan, ya ce ƙofarsa a buɗe ke domin wato tattaunawa da yin sulhu ga 'yan ƙasa take wato take domin samun mafita mai ɗorewa a cikin yanayin da ake ciki, kuma gwamnatin sa ba za ta saka ido ta bar wasu tsirarrun mutane ba masu ɓoyayyar manufa ta siyasa su wargaza ƙasar nan ba. Yana mai yin ƙari ga cewa waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga da masu yin ta, umarnin su ne su dakatar da su, yana umurtan su da su dakatar da shi a faɗin ƙasar nan duk wata zanga-zanga da suka mamaye wato gurbinta da buɗe ƙofar tattaunawa da sulhu. Kasancewarsa a matsayin shi na shugaban ƙasa, wajibi ne a kansa ya tabbatar da doka da oda da zaman lafiya, ganin irin barnar da aka tafka a yayin zanga-zangar, inda aka sami asarar rayuka da dukiyoyi a wasu jihohi kamar Kano, Borno, Jigawa, Kaduna da dai sauransu. Gwamnatinsa ta ce ya ce ba za ta bar wasu tsirarrun mutane su ta da kayar baya sakamakon irin barnar da aka tafka cikin kwanakin da aka fara zanga-zangar ta lumana da ta rikide zuwa wani abu na daban ba. A wani mataki na nuna kulawa, gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa ya ziyarci wasu wurare da masu zanga-zanga suka lalata da barnata dukiyoyin jama'a a ƙwaryar garin Gombe, inda ya umarci hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar ta Gombe wato SEMA da ta duba barnan da nufin tallafawa waɗanda aka yi wa barnan. Wakilinmu na Gombe Muhammad Ibrahim Pantami na da ci gaban rahoton.
Da yake jawabi yayin ziyarar, gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce ya zo da kanshi ne domin ya gane wa idon shi irin girman ɓarnar da 'yan zanga-zanga suka yi, abin da ya ce abin takaici ne saboda ɓarnar ta yi yawa.
Umarni da ya bada hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Gombe da ake ce SEMA, manufa ce ta yin kiyasin irin ɓannan da nufin a taimakawa mutane, inda ya kira ga jama'a jihar Gombe su gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba tare da wani fargaba ba, ya kuma ba su tabbacin cewa za a samar musu da tsaro. Kana ya ji hankalinsu su ci gaba da zaman lafiya da aka san jihar Gombe da ita.
Kowane ne zan karɓi korafinsa don ina da ansar da zan bashi. Amma dai wanda zai zo da ta'adi, ya ɓata dukiyar mutane, ya cutar da mutane, ya cutar da gwamnati, ya cutar da al'umma, ba mu yadda da shi ba. Hukumomin tsaro ba su yadda da shi ba. CP da kai da darakta da mutanen civil defense da dukkan ku jami'an tsaro, ga tabbata duk mutumin Gombe na kirki yana dai ko kasuwa ko yana gona ko yana ƙauyensu yana hutawa. Ba wanda ya shiga cikin wannan rigima da yake cikin mutanenmu na kirki. Na baka dama, duk wanda zai yi zanga-zanga, ina ce dai bai wuce ka korafi gabana ba, to ya je ka bashi tsaro ya kawo min. Amma duk wanda ya fito da wata fuska daban, duk wanda ya zo ku yi maganinsa.
Wuraren da gwamnan ya ziyarta sun hada da babbar kasuwar Gombe da kuma hukumar kawo sauye-sauye aikin gwamnati a jihar ta Gombe da ake cewa Bureau for Public Service Reforms a turance, da Bima Lodge, da kuma wata tashar mota da ake cewa Blue Jay, inda aka kona motoci ƙirar Siyana guda shida. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ta baiwa gwamnonin jihohin ƙasar nan 36 fiye da naira biliyan 570 domin bunƙasa shirye-shiryen rage raɗaɗin matsin rayuwa a faɗin ƙasar nan. Tinubu ya bayyana hakan ne a jiya Lahadi yayin jawabinsa da yi wa 'yan ƙasa kan zanga-zangar da ake ci gaba da gudanarwa a faɗin ƙasar nan. Zanga-zangar dai an shirya fara ta ne a tsakanin 1 zuwa wato 10 ga watan Agusta na shekarar 2024 domin nuna kin amincewa da kuncin rayuwa da ake fama da shi a faɗin ƙasar nan. Daga cikin tsare-tsare da gwamnatin tarayya ta bullo da su domin haɓaka tattalin arziki da more rayuwa, Tinubu ya ce kimanin masu ƙananan sana'o'i 600,000 ne suka samu tallafin bashi daga gwamnatin tarayya. Ya ƙara da cewa yanzu haka gwamnati na tantance masu matsakaitan sana'o'i mutum 75,000 domin samun bashin naira miliyan 1 ga kowannensu da za su fara samu cikin wannan wata na Agusta. Bugu da ƙari, masu manyan kamfanoni za a ba su wato bashin naira biliyan 1 kowannensu don bunƙasa kasuwancinsu. An bayyana buƙatar da ke da akwai na ganin malaman makarantun Islamiyya sun daidaita ɗalibai wajen yi musu adalci a sha'anin koyo da koyarwa a makarantu. Shehin malami Farfesa Muhammad Kamis na Jami'ar Jihar Yobe shi ne ya bayyana hakan, wato ya bayyana hakan a wani wato wajen bikin yaye ɗalibai na makarantar wato Zaidu bin Sabit a jihar Yobe ta Damaturu. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, da ci gaban labarin.
Farfesa Muhammad Kamis na Jami'ar Jihar Yobe ya buƙaci malaman makarantu da su tashi tsaye wurin jajircewa wajen karantar da ɗalibai domin samun ilimi mai nagarta.
Principal ne, wannan ɗan darekta ne, wannan ba ɗan kowa ba ne. Ɗan darekta in yi laifi a kau da ido, ɗan principal in yi laifi a kau da ido, a ɗan ba kowa ba in yi kuskure a bashi kashi, a bashi mamaki. Kar kuma a zo jarrabawa ka ƙara wa ɗan darakta maki, wanda ba ɗan darakta ba sun yi kuskure ɗaya shi ka rage masa. Wannan diyan da ka ɓoye sai ya bayyana, kuma yaron zai gane, kuma ba za ka yi kima ba idansa. Shi alaƙar ɗalibi da malami alaƙa ce ta aboki da aboki. Yawancinmu a nan gurin muna iya tuna wasu malamai da suka yi mana tasiri a rayuwarmu.
A ɓangare guda, Malam Umar Abubakar da ke zama sakataren kula da ilimin Larabci da na Islama a jihar Yobe ya yi kira ne ga iyaye su riƙa sa 'ya'yansu makarantar addini domin samun ingantaccen ilimi na addini da kuma na zamani.
Abin da zan kirawa zuwa ga makarantar da sauran makarantu, ya kamata sauran makarantu su yi koyi da Madarasatu Zaid bin Thabit da kuma yadda yara kanana suka zo suka yi abin sha'awa, wanda mu ma ya kamata mu koyi mu kwaikwayi irin wannan tsari. A kusa da ƙarshe, iyaye, Duk lokacin da ya iyaye za mu ɗauki yaranmu mu kai su makaranta, ya kamata mu san abu guda ɗaya, mu tuna menene mu sa su aniyan da wanda kar mu bambanta tsakanin a karatun Arabiya da kuma na boko. Duk wannan su guda biyu, da na Arabiya da na boko, dukansu suna da fa'ida.
Dr. Muhammad Goje, sakataren ba da agajin gaggawa na jihar Yobe, ya ce babu shakka wannan makaranta tana daga cikin makarantu masu ƙoƙari da ɗalibai masu hazaƙa da basira.
And Yobe in terms of Quranic recitation. And I think the school should continue imbibing the culture of both Western and Quranic education. And as partners, I would like to use this opportunity to thank Zaid bin Thabit for producing our winner during the spelling bee competition.
Shugaban makarantar Dr. Muhammad Daud ya ce babu shakka ya gode wa dukkanin ilahirin waɗanda suka halarci wannan gagarumin yaya ɗaliban. An kuma kammala taron ne da ba da kyaututtuka ga wasu shugabanni da malamai da suka fice da ɗalibai.
Two, three, four, a match.
TV. Ado Yaro Gashiwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Babbar jam'iyyar adawa a ƙasar nan PDP ta ce jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a jiya Lahadi game da zanga-zangar da ake gudanarwa a faɗin ƙasar nan dai bai taɓo batutuwa da masu zanga-zangar ke kokawa a kai ba. A cikin wata sanarwar da ta fitar a jiya Lahadi, wadda ta samu sa hannun sakataren yada labarun jam'iyyar na ƙasa Debo Ologunagba, PDP dai ta ce jawabin na Tinubu ya nuna yadda karara jam'iyyar APC da shugaba Tinubu ba su damu da halin da kuncin al'ummar ƙasar ke fama da shi ba. Tinubu dai ya yi jawabin ne kwana 4 bayan da wasu matasa a ƙasar nan suka hau kan tituna domin nuna fushinsu kan halin matsin tattalin arziki da al'ummar ƙasar nan ke fama da shi. A cikin jawabin da ya gabatar a jiya safiyar Lahadi dai, Tinubu ya buƙaci al'ummar ƙasar nan da su yi haƙuri su dakatar da zanga-zanga, ganin cewa ta yi sanadiyar rasa rayuka a wasu jihohin ƙasar nan. Zanga-zangar wadda ta fara a ranar Alhamis ta rikide zuwa rikici a wasu jihohi, lamarin da ya kai ga asarar rayuka da dukiyoyin al'umma. Sanarwar ta PDP dai ta fitar ci gaba da cewa jam'iyyar ta yi takaicin yadda 'yan ƙasa suka bayyana wato ƙwararren matakan da ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka domin kawo wa al'umma sauƙin matsin da suke ciki a ƙasan nan. Shugaban ƙasa ya kasa biyan wato bukatun al'umma na ɗaukar matakan da za su rage tsadar wato man fetur da magance faɗuwar darajar naira da kuma samar da abinci ga al'ummar da ke cikin yunwa, in ji sanarwar da PDP ta fitar. Shi dai Tinubu a jawabin nasa a jiya Lahadi ya ce gwamnatinsa ta ɗauki matakai kamar na shirin baiwa ɗalibai bashin karatu da rabawa jihohi magudan kuɗaɗe da kuma wato bayar da tallafin abinci ta hannun gwamnoni. Sai dai masharhanta da dama dai sun soki jawabin na Tinubu, inda suka ce ya gaza taɓo bukatun masu zanga-zangar kai tsaye. Kuma tuni ƙungiyoyin da suke jagorantar zanga-zangar suka lashi takobin ci gaba da gudanar da ita a yau Litinin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama dai sun zargi jami'an gwamnati da buɗe wuta kan masu zanga-zanga, kuma sun buƙaci hukumomi su yi bincike a kai nan ba da jimawa ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa cire tallafin man fetur da ya yi a farkon jawabinsa ba keta bace ko wato shirin gallazawa jama'a, sai dai ya yi haka ne domin bunƙasa tattalin arziki da kuma ƙara saita ƙasa bisa turban ci gaba. Tinubu ya bayyana hakan ne a cikin jawabin da yi wa 'yan Najeriya a jiya Lahadi, yini na uku kenan bayan fara zanga-zangar neman sauƙin raɗaɗin tsadar rayuwa, yayin da ya nuni da cewa ya damu matuƙa sosai kuma ransa ya ɓaci dangane da asarar rayuka da aka yi a Borno, Kogi, Kaduna, Kano, Jigawa da dai sauran garuruwa. Ya ce kwasar ganima da lalata dukiyoyin gwamnati da jama'a da dama aka riƙa yi wa wasu garuruwa ya saba wa alkawarin da masu zanga-zanga suka yi cewa za a fara lami lafiya kuma za a kammala ba tare da tashin hankali ba. Sai dai kuma ya taya iyalan waɗanda suka rasa rayukansu jimami tare da yi masu ta'aziyya. Tinubu ya ce ya zama dole a daina zubar da jini, tarzoma da kuma lalata kayayyaki da dukiyoyin jama'a da na gwamnati.
Wani kwamiti da ya ƙunshi jami'an hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA da takwarata ta jihar Gombe wato SEMA, gami da wasu kusoshin gwamnatin jihar Gombe, ya ziyarci wasu wurare da masu zanga-zanga suka ɓarnata a jihar Gombe. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, wadda ya shaida ziyarar kwamitin, yana ɗauke da ci gaban rahoton.
Kwamitin da ya fara aikin shi ne da ziyartar wurare da aka ɓarnata da suka hada da masaukin baki na Bima Lodge da cibiyar lafiya matakin farko na unguwar Kumbiya Kumbiya da hukumar nan ta Bureau for Public Service Reform na jihar Gombe da kuma tashar mota ta Blue Jay game da wasu shaguna a Sabon Layi da kuma Languruza da kuma babban ɗakin ajiya na NEMA da ke BCJ. Kwamitin ya kuma ziyarci asibitin ƙwararru na Gombe da asibitin kura na tarayya da ke Gombe, inda ake jinyar wasu da suka samu rauni a silar zanga-zangar.
Yana gida akan yana zazzaɓi ne, to har ya kaɗa tabarmarsa akan zai fita zai kwanta, sai aka ce yayan shi sai ya kira shi, ogan shi kenan, akan zai fita kasuwa. To da ya fita a can dai hanya ya je shi da aka harba tear gas, ya zo ya goge shi a kayi.
Tear gas ko bindiga?
To tear gas ɗin ne an ce dai wai tear gas ni dan kafin na zo ni ma na same shi a haka ne, an riga da an masa wannan.
Wasu da wannan zanga-zangar ya shafa ga abin da suke cewa zanta su da manema labaru.
Duk an yi vandalize, ba komai a jikin mota, ya zama skeleton. Kofa an cire, an cire batur, an cire wayarin din mota, an fasa injin din, an zo an cire tayu. Kusan motoci guda biyu, akwai na bako ma.
Don yanzu abin da ba a balle ba a nan gidan ban shi ba. Duk wani abin da ka sani an balle shi.
Gini kawai aka bar ku da shi.
Gini ne kawai aka bar su. AC, TV, gado, katifu, kujeru, waya, hatta wayarin an balle mana shi.
Hajiya Ummu na Ahmed ita shugaban ayyuka na ofishin NEMA da ke Gombe, ta ce za su tattara bayanai su aiki hedkwatar NEMA domin kawo agajin gaggawa. Yayin da shi kuma Haruna Abdullahi Haruna da ke zama executive secretary na SEMA a jihar Gombe ya ja hankalin matasa su kasance masu biyayya ga jagorori a kowane lokaci.
Ma NEMA in ibtila'i ta faru sai ka ga mun shigo ciki. Shine dalilin ma da ya sa muka fita don mu je mu ga, mu yi gani da idonmu, mu ga me da me da me ya faru. Wanda suke asibiti za mu yi recommending, mai yiwuwa asibitin za ta buƙaci magunguna da kayayyakin aiki. Waɗanda kuma aka yi musu ɓarna ɓangaren gidaje da sauransu, I don't know, maybe za mu yi recommending abun da muka ga ya dace a basu.
Wannan kwamiti shi mai girma gwamna ya za mu yi zama insha Allah nan ba da jimawa ba, kuma za mu harmonizing duk abin da muka gani. Duk abin da muka gani shi za mu tura mu yi recommendation ɗinmu. Abin da shi gwamnati ta bayar shi za mu yi, abin da ta ce shi za a yi.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS dai sun cafke ɗaya daga cikin jagororin zanga-zangan kuncin rayuwa da ake yi a babban birnin tarayya Abuja, Michael Lenin. Hukumar DSS dai ta kama Lenin ne da misalin ƙarfe 2 na safiyar ranar Litinin a gidansa da ke unguwar Apo a babban birnin tarayya Abuja. Da yake magana da jaridan Punch da wato daraktan wato tafiyar take wato Take It Back Movement, Damilare Adenola, ya ce jami'an DSS din dai sun kai farmaki ne a gidan Lenin. Ya kuma zargin cewa DSS ta kuma ci zarafinsa a lokacin da suka kama shi. Adenola ya ce hukumar ta DSS dai ta kama Lenin a wani samame da aka kai a gidansa da misalin ƙarfe 2 na safiyar Litinin. An kama shi tare da azabtar da shi a gidan, wato a gaban iyalinsa, inda suke neman sake shiga, suka sake neman tare da wani, wato suka nemi a sake shi ba tare da wani sharaɗi ba. Ba samu damar jin ta bakin mai magana da yawon hukumar ta DSS ɗin ba, wato Peter Afunanya, har zuwa lokacin da muke karanto muku wannan labarin. Lenin, wadda shine babban coordinator na ƙasa na yaƙin wato yaƙin kare haƙƙoƙin matasa, na ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya taron da suka yi magana a taron manema labaru, inda suka nuna rashin jin daɗin su da jawabin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan ƙasa kan zanga-zangar da ake gudanarwa a faɗin ƙasar nan. A jawabin da ya ce jawabin da shugaban ƙasar ya yi ya nuna cewa bai san ma me ke faruwa a ƙasar nan ba. Wasu ɗaiɗaikun 'yan kasuwa a jihar Gombe sun bi umarnin da gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya bayar na cewa su fito su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. Haka kuma gwamnan ya ce ba zai sanya dokar takaita zirga-zirgar jihar ba bayan zanga-zangar lumana da ta rikide zuwa tarzoma, farar da bata ce ta ko wato ta kaucewa jefa mutane a jihar cikin ƙarin wahala Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Ɗaiɗaikun 'yan kasuwar a wata zanta da manema labaru kan kira da gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa ya yi musu lokacin da ya zaga wuraren da aka ɓarnata yayin zanga-zangar ranar 1 ga watan na Agusta, cewa su ci gaba da harkokinsu na kasuwanci na yau da kullum ba tare da nuna wata fargaba ba, kuma gwamnatin jihar za ta samar musu da tsaro. Sun ce hakan ya ƙarfafa musu gwiwa kuma ya nuna cewa gwamnan jagora ne da yake ba da kulawa ga harkokin al'ummarsa.
A wannan mai girma gwamna ya yi abin da ya dace ne, saboda akwai masu ƙananan ƙarfi. Misali, in aka sa curfew kar a fito, kaga wani sai ya fita sannan zai samu abincin da zai ci. To mu hakan da aka mana kaga daidai ne kenan. Mu za mu fito a matsayin mu masu ƙananan sana'a, za mu samu abin da za mu ci kuma za mu taimaka wasu kenan. Da mai girma gwamna ya ce a fito, to shine mu muka bi. Bayo kuma da ya ce a fito, kaga duka mu mun fito.
Lallai a matsayina ni mai sai da ruwa, lallai alal haƙiƙa gwamna ya taimaki mu. Don sabili da kaga mu wannan ruwan nan shine muke samu na shi yau na shi gobe. A matsayin yanda ya nuna mana karamci har ya nuna mana shi ba zai mana curfew ba. To mun gode masa, Allah saka masa da alheri. Bisa ga jagorancin da yake yi kuma Allah ya taimake shi. Ina roƙonsa irin halin da ƙasa take ciki, kar ya saurari maganganun wasu mutane wanda suke ba sa lura da yanayin da duniya ma take ciki tukuna.
Sunana Alhaji Adamu Bargo. Aga Allah mun ji daɗin bayanin gwamna jiya da yayi akan mu fito mu ci gaba da harkokinmu. Yau Allah ya sa mun fito mun buɗe, don shekaran jiya da jiya nan ba kowa, yanzu ga gyaɗa mun shanya an fara aiki. Ubangijin Allah ba mu zaman lafiya a Gombe.
Kuna magana da Alhaji Lawan Yusuf, shugaban masu sarrafa shinkafa ta jihar Gombe. Girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Dan Majen Gombe, shugaban gwamnonin Arewa, mutum ne mai tausayin al'ummarsa. Kullum burinsa ya ga al'ummarsa ta ci gaba, ba burinsa ba fitina. Saboda haka ba mu yi mamakin haka ba, saboda duk lokacin da aka ce an sa doka, to wani fa sai ya fita ya nemo abincin da zai ci. To kaga in aka ce an sa doka ba wanda zai fita, har shi kanshi mai kare kayan nasa ma bai isa ya zo ya fito ya kare kayansa ba domin masu barna. To gaskiya wannan ba ƙaramin tunani mai girma gwamnan jihar Gombe ba. Dama mun san zai haka saboda ya bar mu fito mu nemi abincin mu. Mu Gombe, daman Gombe an san mu da zaman lafiya da biyayya, sai dai ba za a rasa ɓata gari ba wanda suka fito. Daman mu san al'umman jihar Gombe masu biyayya ne ga shugabanni. To kaga wanda suka fito suka yi ba zanga-zanga, barayi ne suka fito domin su barnata kayan al'umma. Mai zanga-zanga ba zai zo ya tada husumiya ya tada hayaniya ba. Mai zanga-zanga zai je shi inda ya kamata ya yi zanga-zanga ne ya yi, amma suka zo suka yi bijire da haka, suka fake da haka domin su bata wa al'ummar jihar Gombe zaman lafiya. Kuma mai girma gwamnan jihar Gombe ya yi wannan dogon tunani, ya ce kada kowa ya gagara fitowa wajen sana'arsa. Ya ƙara mana ƙarfin gwiwa mu fito wajen sana'a mu. Daman mu mun fito wajen sana'a mu. Duba kaga yadda matasa suka fito sun amsa kiran mai girma gwamnan jihar Gombe, kowa ya fito bakin aikinsa. Kaga dai da ka fito wannan waje, kaga matasa kowa na da aikin yi, kowa na da ayyukan yi. To gaskiya mun jinjina mai girma gwamnan jihar Gombe da irin wannan namijin ƙoƙari da ya fito ya zaga. Zagawan shi shi ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, mu ma mun ƙara fitowa da ƙarfin gwiwa.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Gwamnan Oyo ya nuna matuƙar farin ciki akan yadda matasa suka gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa cikin lumana a faɗin jihar. Gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo ya nuna matuƙar farin cikin sa akan yadda ƙungiyoyin matasa suka gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa cikin lumana a jihar. Gwamnan ya jinjina wa matasan ne a bayan kwanaki 3 da fara wannan zanga-zangar a ƙasa baki ɗaya. Bayanin hakan ya kunshe ne cikin wata sanarwar da kwamishinan yada labarai Yarima Dotun Oyelade ya tura wa kafofin yada labarai a Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Ya ce kwanaki kaɗan kafin a fara zanga-zangar, gwamna Makinde ya shiga sahun gaba da suka fara nuna goyon baya ga yin zanga-zangar ta lumana, yayin da ya kira ga 'yan Najeriya, musamman a jihohin da suka samu kansu cikin hargitsi sakamakon zanga-zangar, da su zauna lafiya kuma su kaucewa shiga cikin dukkanin abin da zai iya janyo rikici da tashe-tashen hankulan jama'a. Kwamishinan 'yan sandar jihar na Sonubi Oyedele ya gayyaci dukkanin masu ruwa da tsaki, inda ya yi wata ganawa da su a ranar Laraba. Ya kuma shaida ya musu cewa rundunar ta kammala shirin kare lafiyar wato al'ummomi da suka da su kansu masu zanga-zangar.
Sarakuna da shugabannin ƙungiyoyi da shugabannin ƙabilu suna daga cikin mahalarta taron. A waje ɗaya kuma, shugaban majalisar dokokin jihar ta Oyo, Debo Ogundoyin, ya yi wata ganawa ta musamman da ƙungiyoyi 80 masu zaman kansu da suka haɗar da matasa da 'yan kasuwa da direbobi da malaman addini da manoma da makiyaya da makamantansu. Ya yi ganawar ne kwana ɗaya kafin isowar fara zanga-zangar, inda ya shaida masu matsayin majalisa akan zanga-zangar. Ita ma fadar mai martaba Olubadan na jihar ta Ibadan ta umarci dukkanin masu unguwanni da dagatai da kuma hakimai a masarautu mai kunshe da ƙananan hukumomi 11 da su tabbatar da cewa sun idar da saƙon sarki ga talakawa akan wato buƙatar yin zanga-zangar cikin lumana. Wani malamin addinin Musulunci a jihar Gombe, Sheikh Tijjani Ahmadu Bolari, ya ja hankalin masu mulki da gwamnati da su dinga samar da abubuwa da za su samar da sauƙin rayuwa ga jama'a. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Sheikh Tijjani Ahmadu Bolari, wanda kuma shi ne kalifan marigayi Sheikh Ahmadu Bolari Gombe, a zantawar shi da labarun Kaftan TV Hausa a Gombe, ya ce idan masu mulki da gwamnati suna yin abin da ya dace wurin samar da ababe da za su kawo sauƙi ga jama'a, hakan zai taimaka matuƙa wurin samar da sauƙi na matsin rayuwa da al'umma suke fama da ita. Inda a gefe guda kuwa kalifan na marigayi Sheikh Ahmadu Bolari ya ja hankalin iyaye da cewa su ƙara himma wurin ba da tarbiyya ga 'ya'yansu, wadda tarbiyya ingantacciya ita ce hanya tilo na kyautata al'umma.
Gaskiya muna kira da babban murya da farko ga su masu mulki, tun daga mataki na local government zuwa mataki na gwamnoni zuwa mataki na shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisa da duk wanda yake riƙe da madafun iko, akan wajibi ne su tsaya su yi abin da ya kamata su yi na ainihin nemo wa al'umma yadda za su samu sassaucin rayuwa da yadda za su samu ainihin rayuwa mafi sauƙi wadda za ta zama ta bai ɗaya. Gaskiya muna kira ga iyaye da ainihin al'umma da malamai da ainihin dukkan waɗanda masu faɗa a ji, tun daga sarakuna da limamai da kuma malamai masu karantarwa na zaure ne ko na nizamiya ne, da dukkan dai da matakai na wannan layin, a kansu a tsananta, ma'ana a ƙara himma a wajen tarbiyyantar da yara. Saboda abin da ya faru jiya, lallai ba wanda zai ji daɗin abin da ya faru, ba wanda yake son ya ga tashin hankali ya same shi a cikin al'ummarsa.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
A nan kuwa, al'ummar anguwar Bolari sun dawo da kayayyakin da ɓata gari suka sace a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa. 'Yan sanda sun jinjina wa al'ummar yankin Bolari da ke jihar Gombe bisa yadda suka dawo da kayayyakin da ɓata gari suka sace a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa. Rundunar 'yan sandan jihar Gombe dai ta yaba musu ne a lokacin da take sanar da kama mutum 90 kan zargin sace kayan jama'a yayin zanga-zangar. Rundunar ta kara da cewa an samu nasarar dawo da wasu kayayyaki masu yawa da aka sace a jihar ba tare da asarar rai ba. Kakakin 'yan sandan na jihar Gombe, ASP Buhari Abdullahi, ya sanar da cewa a halin yanzu zaman lafiya ya dawo a jihar, inda kowa ke ci gaba da gudanar da harkokinsa na yau da kullum, inda ya ja hankalin jama'a da ci gaba da gudanar da harkokinsu suna masu ƙara kulawa ta musamman da kuma duk abin da suka ba su amince da shi ba. A cewar sanarwar, dawowar zaman lafiya na nuna ƙwarewa, juriya, haƙuri da jami'an rundunar 'yan da sauran hukumomin tsaro suka yi a jihar. Sannan ya ce kowa ya ba da gudunmawa wajen wannan zaman lafiya, yana mai roƙon jama'a da cewa su ci gaba da haɗa kai da hukumomin tsaro wajen kiyayewa da tabbatar da doka da oda. A garin Abeokuta, jihar Ogun kuwa, zanga-zanga na ci gaba da gudana cikin lumana a filin wasa na Chief MKO Abiola da ke birnin Abeokuta a jihar Ogun. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Abeokuta, wato Abiodun Alamuti, ya gargaɗi jami'an 'yan sanda da su ci gaba da ayyukansu na kare dukiya da rayukan al'umma cikin ƙwarewa. Wakilinmu Abbas Ibrahim Ɗalibi ya haɗa mana wato rahoto.
Ba ga tsirarun masu zanga-zangar da suka fito filin wasanni na Chief MKO Abiola da ke Abeokuta, har yanzu al'amura na ci gaba da gudana cikin salama da lumana, sai dai akwai ƙarancin shige da fice da hada-hadar al'umma a sassan birnin Abeokuta. Har ila yau, Zanga-zangar bata dakatar da harkokin kasuwanci gaba ɗaya ba, sai dai bankuna sun kasance a rufe yayin da aka baza jami'an tsaro a wasu mahimman wurare a cikin babban birnin Abeokuta na jihar Ogun domin daƙile duk wani barazana ga doka da oda wanda ka iya tasowa. Rahotanni daga Shagamu da Ijebu Ode da Zangon Ata duk a jihar Ogun sun bayyana cewa lamarin zanga-zangar a yankunan na tafiya cikin lumana ba tare da tarzoma ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ogun, Abiodun Alamutu, a yayin da yake rangadi a lokacin da ake dab da fara zanga-zangar, ya gargaɗi jami'an 'yan sanda da su guji aikata rashin ɗa'a a lokacin da suke ayyukansu, ya kuma hore su da su zamo masu aiki cikin ƙwarewa lokacin da suke gudanar da ayyukansu na kare dukiyoyi da rayukan jama'a a lokacin zanga-zangar.
Organizers, they have seen reason in the untimely nature of conducting protests at this point in time in our country.
Kwamishinan 'yan sandan ya kuma buƙaci matasa da su gudanar da zanga-zangar cikin lumana kamar yadda doka, yayin da ya hori jama'a da su ci gaba da bin doka da oda su kuma fito su gudanar da sana'o'insu ba tare da ɗarɗar ko fargabar wata barazana ba. Daga Abeokuta a jihar Ogun, Abbas Ibrahim Ɗalibi, labaran Kaftan Hausa.
Masu kallon mu, labaran duniyan kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, labaran duniyan kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa bari mu leƙa ƙasashen ƙetare. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris na ganawa da masu neman ta basu mukaman mataimakanta a zaɓen ƙasar da za a yi a watan Nuwamba. Harris tana tantance su ne dai domin zaɓar wadda zai rufa mata baya a zaɓen kafin ta shiga wato yaƙin neman zaɓe na jihohi bakwai masu matuƙar muhimmanci a zaɓen ƙasar a mako mai zuwa. Daga cin waɗanda ke tafiya zuwa Washington DC domin ganawa da wato Kamala Harris akwai gwamna wato Josh Shapiro da Sanata Mark Kelly da kuma gwamna Tim Walz. An takaita masu neman mukamin zuwa mutum biyar kamar yadda kafar yada labarai ta CBS mai hulɗa da wato Amurka ta bayyana. Ana buƙatar ta zaɓi wadda zai mara mata baya kafin babban taron jam'iyyar tasu ta Democrat wadda za a fara a ranar 19 ga watan nan na Agusta a Chicago. Ba a sani ba ko sauran masu neman wannan mukami da suka haɗar da gwamnati wato gwamnan Kentucky Andy Beshear ko sakataren wato sufuri Peter Buttigieg su ma za su gana da ita. A ranar Juma'a ne dai Kamala ta tabbatar da 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar Democrat a hukumance bayan ƙuri'ar da wakilan jam'iyyar suka kaɗa. Firayim Ministan Bangladesh Sheikh Hasina ta yi murabus sannan kuma ta bar ƙasar a cikin gaggawa. Rahotanni dai sun ce ta gudu ne ta bar ƙasar ne tare da 'yar uwarta inda ta nufi ƙasar Indiya. Dubban masu zanga-zanga ne dai suka afka ofishin Firayim Ministan da ke Dhaka, babban birnin wato ƙasar. Sheikh Hasina ta bar ofishin nata ne tun kafin masu zanga-zanga su shiga ciki. Wasu hotuna da kafar talabijin ɗin ƙasar ta nuna da sun nuna masu zanga-zangar na shiga cikin ginin ofishin a fusatance. Rahotanni dai sun ce shugaban sojojin ƙasar zai tattauna da shugabannin jam'iyyun siyasa da kuma ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar don kafa sabuwar gwamnati a ƙasar. Tun farko dai masu zanga-zanga sun yi ta kiran a kanta ta sauka. A watannin da ya gabata ne aka fara zanga-zanga a ƙasar saboda sabon tsarin rabon guraben aiki da gwamnati ta bullo da shi, abin da bai yi wa 'yan ƙasar daɗi ba, musamman ɗalibai. Mahukunta a Mali sun sanar da yanke hulɗar diflomasiya da Ukraine bayan ƙasar ta bayyana cewa tana da hannu a wani mummunan hari da aka kai ƙasar da ke yammacin Afirka a kwanakin baya. Gwamnatin rikon kwarya ta Jamhuriyar Mali dai ta yi matuƙar kaduwa da bayyana da kuma da wato da kakakin hukumar leƙen asiri ta sojin Ukraine Mr. Andriy Yusov ya yi cewa Ukraine na da hannu a muhimman hare-hare na rashin imani da gadara da 'yan ta'adda matsorata suka kai wadda wato ya yi sanadin mutuwar jami'an tsaron Mali a yankin Tinzaouaten tare da lalata kayayyaki, a cewar wata sanarwar da mai magana da yawun gwamnatin Mali Kanar wato Abdullahi Maiga ya fitar a jiya Lahadi.
A yau Litinin nan da ta gabata, a ranar Litinin da ta gabata ne dai rundunar sojin Mali ta tabbatar da mutuwar sojoji da dama sakamakon ba ta kashi da dakarun ƙasar suka yi da wato 'yan ta'adda a Tinzaouaten da ke arewacin ƙasar. Kazalika, rundunar sojin haya ta Rasha mai suna Wagner da ke goyon bayan sojojin na Mali ta tabbatar da mutuwar mayakanta, ciki har da wani kwamanda a ba ta kashin. Shi ma jakadan Ukraine a ƙasar Senegal, wato Yuri Pavlonen, ya tabbatar da sa hannun dakarunsu, inda kuma ya fito karara ya goyi bayan 'yan ta'addan duniya, musamman na ƙasar Mali. A cewar mai yaga, ya ce jami'an gwamnatin Ukraine sun ɗaba wato cikin su wuka bayan da suka fito karara suka ce za su kara wato yin wato mummunan aiki. Ya kara da cewa kalaman da Yusuf da Voren suka yi sun nuna da ayyukan ta'addanci da goyon bayan 'yan ta'adda ba tare da shakku ba. Don haka gwamnatin Mali ta yanke hulɗar diflomasiya da Ukraine nan take, kuma za ta miƙa lamarin gaban hukumomin shari'a da suka dace domin su ɗauki mataki na hana ta wargaza Mali. Shugaban mulkin sojin Nijar wato a ya zargi Faransa da shirin wargaza ƙasar Nijar watanni 7 bayan sun kori sojojin Faransa da ke yaƙi da ta'addanci daga ƙasar. Gwamnatin wato Janar Tijani ta kawo sauye-sauye a dangantakar da ƙasashen duniya tun bayan da ya jagoranci juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin bara. Ya kori dukkanin dakarun Faransa waɗanda aka jibge a yankin Sahel domin yaƙi da masu ikirarin jihadi daga Nijar. Ya ce an ajiye dakarun Faransa wato a Najeriya da Benin domin wargaza su, in ji Janar Tijani, yana mai cewa wasu daga cikinsu suna sanye da fararen kaya da kuma wasu dakarun rundunar sojin Benin waɗanda su ma suna sanye da fararen kaya. Jamhuriyar Nijar dai tana yawan zargin makotatta wato Benin da kafa sansanin sojin Faransa, ko da yake hukumomin Benin ɗin da na Faransa sun sha musanta waɗannan zarge-zarge. Waɗannan zarge-zarge ne da suke haifar da rashin jituwa da diplomasiya ta wata da wata da watanni tsakanin wato Nijar da Benin Republic, wacce ta sahala sakamakon wato takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta sanya mata bayan juyin mulki. Firayim Ministan ƙasar Sir Keir Starmer Alcorte ya baiwa 'yan sanda cikakken goyon baya domin ɗaukar matakin da kan masu tsatsauran ra'ayi da ke yunkurin haifar da cikakkiyar wato ƙiyayya a ƙasar. Hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama sun kashe akalla mutane 18 a Gaza, ciki har da huɗu da ke wato neman mafaka a wani sansanin Falasɗinawa da suke gudun hijira cikin wani wato ginin asibiti. Har ila yau, wani harin kuma wani harin wuka da wani Bafalastine ya kai ya kashe wato mutane biyu a wata unguwa da ke wajen birnin wato Tel Aviv. Tashin hankali dai ya kara ta'azzara ne bayan yaƙin kusan watanni 10 a Gaza da kuma kashe wasu manyan wato mayaka guda biyu a wasu hare-hare daban-daban a ƙasashen Lebanon da Iran a wato a makon da ya wuce. Waɗannan kashe-kashe dai sun kawo barazana ga ɗaukar fansa daga wato Iran da kuma ƙawayenta, da kuma sanya fargaban barkewar yaƙin wato zai iya barnata wato zai barna a yankin Gabas ta Tsakiya. Wata mata 'yar shekara 70 da wani mutum mai shekaru 80 ne suka mutu a harin wuka, a cewar hukumar bada agajin gaggawa ta Isra'ila Magen David Adom da kuma wani asibiti da ke kusa, sannan wasu mutane su biyu ma sun samu raunuka. 'Yan sanda dai sun ce wani Bafalastini ne ya kai harin wadda tuni aka kashe shi. Masu aikin ceton dai sun ce an gano waɗanda suka jikkata ne a wurare daban-daban guda uku, kowanne da nisan mita 500. Da farko dai 'yan sanda sun ce suna neman wato wasu waɗanda ake zargi, amma daga baya kuma sun yi watsi da yiwuwar samun wato ƙarin wani a maharin. Ƙasashen duniya da dama, ciki har da Amurka, na ci gaba da kiraye-kiraye ga al'ummominsu da ke zaune a Lebanon da su gaggauta ficewa daga ƙasar sakamakon ƙaruwar fargabar barkewar yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. Iran ta sha alwashin mayarwa Isra'ila mummunan martani kan zarginta da kisan shugaban Hamas Ismaila Haniya a birnin Tehran ranar Laraba. Har yanzu dai Isra'ila bata ce komai ba game da kisan shugaba na Hamas. Mutuwar sana zuwa ne sa'o'i bayan wato harin Isra'ila da ya kashe babban kwamandan ƙungiyar Hezbollah Fuad Shukr a birnin Beirut. Jami'an ƙasashen yamma na fargaban cewa Ƙungiyar Hezbollah dai da ke Lebanon sun wato da ke samun goyon bayan Iran za ta taka rawa a martanin da Iran din za ta mayar, wadda kuma kan iya haifar da mummunar martani daga ɓangaren Isra'ila. Amurka da wasu ƙasashen yamma na ci gaba da yunkurin wato yayyafa ruwa ga wutar da ke ƙoƙarin tashi a yankin. Kawo yanzu dai ƙasashen Amurka da Birtaniya da Sweden da Faransa da Canada da kuma Jordan dai sun umarci al'ummominsu da ke zaune a Lebanon da su gaggauta ficewa daga ƙasar. Shugaban task force kan wato fasalin ba da damar musanya na CEDEAO, Dr. Muhammad Ibn Chambas, ya yaba da ƙoƙarin bayan bayanan nan da na ƙasashen Benin da Nijar kan neman daidaita shige da fice wato mutane da kayayyakinsu da aka tsaida tun cikin watan Yulin shekarar 2023. A cikin wata sanarwar da ƙungiyar cigaban tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta CEDEAO ko ECOWAS, mai magana da yawun rundunar task force da Muhammad Ibnu Chambas ya yi kira ga shugabannin ƙasashen Nijar da Benin a wannan makon tun daga birnin tarayya Abuja, tare da bayyana jinjina ga yunkurin tsofaffin shugabannin ƙasar Benin biyu, wato Nicéphore Soglo da kuma Thomas Boni ya yi, inda kuma a cikin saƙon kuma tare da yin kira ga ƙasashen Benin da Nijar da su ɗauki alkawarin tabbatar da shige da fice na al'umma da kayayyaki a ƙasashen nasu guda biyu. Wannan kira ya biyo bayan ganin shige da fice na mutane da kuma dukiyoyinsu a tsawon hanyar Kotono Niyami ya zama wata wato matsala tun ya ɗau lokaci. A halin burin kafa wannan task force da shine tabbatar da shige da fice kayayyaki a yankin ta wato ƙasashen masu wato ƙarƙashin wato ƙungiyar ta ECOWAS. A yayin wannan tattaunawa ne bangarori biyun sun yi musaya mai zurfi kan hanyoyin fita wato fita daga wannan rikici tsakanin Benin da Niger da tarihi ya gama. Wannan kuma ya taimaka wajen aika manyan jami'ai a ƙasar ta Benin ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida Muhammad Tumba zuwa ƙasar Benin domin tattauna hanyoyin fita daga wannan rikici. Rahotanni daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na bayyana cewa 'yan tawayen ƙungiyar M23 sun ƙwace wani gari mai iyaka da Uganda a gabashin ƙasar ba tare da an gwabza fada ba a ranar Lahadi. Sun kama garin ne na Ishasha na zuwa kusan wato sa'o'i bayan cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a tsakanin hukumomin Demokuraɗiyyar Congo da makwabciyarta Rwanda. Ishasha da ke kan iyaka da Uganda shine gari na baya-bayan nan dai da ya fada hannun 'yan wato 'yan kabilar Tutsi da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda. Ƙungiyar ta M23 dai ta ƙwace yankuna da dama a lardin Kivu ta arewa na Jamhuriyar ta Demokuraɗiyyar Congo tun bayan da ta ƙaddamar da farmaki a ƙarshen shekarar 2021. Shugaban ƙungiyoyin fararen hula Romy Sawasa ya shaidawa kamfanin dillancin labarai cewa Ishasha ta fada hannun 'yan tawayen M23 ba tare da an fuskanci wato fada ba a tsakanin dakarun M23 da sojojin Demokuraɗiyyar Congo. Rahotanni da bayyana cewa da kama garin ne dai 'yan sandan Congo suka tsallaka zuwa Uganda domin cire wato domin cira da kuma rayukan domin tsira da rayukansu, ganin ya wato yadda dakarun M23 suka shigo garin da tarin makamai. Akalla mutum 32 ne da suka rasu, da dama kuma suka samu raunuka bayan wani harin ƙunar bakin wake da kuma harin bindiga a Mogadishu, babban birnin Somali, kamar yadda 'yan sanda suka tabbatar a ranar Asabar. Sama da farar hula 32 ne dai suka rasu a wani hari, kusan 63 kuma suka jikkata, wasu daga cikinsu suna cikin wani hali, kamar yadda mai magana da yawun 'yan sanda wato Abdulfatah Adnan Hassan ya shaidawa manema labarai, inda ya bayyana ƙarin adadin waɗanda suka rasu daga bakwai. Wani mai ƙunar bakin wake ya tashi bam a ranar Juma'a da yamma a gefen wato Lido Beach, wanda wuri ne da 'yan kasuwa da jami'ai kan je shaƙatawa, kafin 'yan bindiga suka farwa wurin, kamar yadda wani wadda ya shaidawa lamarin ya bayyana. Tuni da 'yan ta'addan Alshabab suka ɗauki nauyin wannan hari. Ƙungiyar ta'addanci ta Alshabab ta sha kai munanan hare-hare a Somali a cikin 'yan shekarun nan. Fiye da masu zanga-zanga 90 ne da aka wato kama bayan bazuwar zanga-zangar da masu ra'ayi riƙau suka shirya a garuruwa da biranen wato Birtaniya.
An samu hatsaniya wato a birnin Hull da Liverpool da Bristol da Manchester da kuma Stoke wato da kuma on Trent da kuma Blackpool da kuma wato Belfast, inda aka lalata wato shaguna tare da harba hayaki mai sa hawaye domin tarwasa masu zanga-zanga. Prime Ministan ƙasar Sir Keir Starmer ya alkawarta baiwa 'yan sanda cikakken goyon baya domin ɗaukar matakai kan masu tsatsauran ra'ayin da ke yunkurin haifar da cikakkiyar wato ƙiyayyar a ƙasar. Lamarin dai ya fara ne bayan da aka kashe wasu yara mata uku a wani gidan rawa a Saint a farkon wannan makon. Kusan masu zanga-zangar wato zanga-zangar kyamar wato baƙi 1,000 ne suka yi arangama da jami'an tsaro, yayin da wasu ke rera waƙoƙin ƙin jinin musulunci. A gefe guda kuma an samu fitowar ɗaruruwan masu zanga-zangar adawa da kyamar bakin da rana wato a yankin Liverpool, suna masu kiraye-kirayen haɗin kai da juriya, inda suke rera waƙoƙin suna nuna maraba da 'yan gudun hijira. 'Yan sanda dai sun samu nasarar shiga tsakanin ɓangarorin biyu ba tare da sun yi arangama da juna ba, bayan da suka riƙa harba hayaki mai sa hawaye da amfani da wato karnuka domin kwantar da tarzomar. An cinnawa wani ɗakin karatu a kusa da birnin Walton yayin da masu zanga-zanga suka yi yunkurin hana 'yan kwana-kwana kashe wutar, a cewar 'yan sandan birnin. Masu kallon mu, labaran duniyan kenan ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran kasuwanci. Tsohon shugabar ƙasar Ghana John wato Dramani Mahama ya bayyana aniyarsa ta ƙoƙarin sake tattaunawa kan sharuɗan samun wato bashin asusun lamuni na duniya IMF. Muhammad ya bayyana cewa zai bunƙasa hanyoyin mallakar ayyuka, albarkatun mai da haƙar ma'adinai nan gaba idan har ya yi nasarar samun damar sake komawa kan mulki a watan Disamba, kamar yadda ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Mahama, wadda ya riƙe mulki daga shekarar 2012 zuwa shekarar 2016 a ƙasar, zai fafata ne da ɗan takarar jam'iyya mai mulki, wato mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia. Ɗan takarar yana da damar samun nasara idan aka yi la'akari da tsananin matsin tattalin arziki a Ghana, wadda ya rage farin jinin gwamnatin da ke riƙe da mulki. Har yanzu dai Ghana ta gaza biyan bashin da ake binta a shekarar 2022, wadda ya kai dala biliyan 30 a shekarar 2022 dai, bayan bullar cutar corona da kuma wato tasirin yaƙin Ukraine da karuwar kuɗaɗen ruwa da kuma karuwar kuɗaɗen ruwa a duniya da aka samu. Akwai wani labarin da yake cewa mutanen da suka mallaki kyanwa ko mage ko kuma wato Musa a Nairobi, babban birnin Kenya, na ta nuna cewa na ta nuna damuwa kan abin da suke gani wani shiri na gwamnati na sanya harajin mallakar dabbar. A dokokin da hukumar birnin Cape shirin yi, za a buƙaci duk wani mai kyanwa ko kuma kuliya ya yi wa dabba tasa yin rijista. Hakan zai buƙaci mutum ya biya kuɗin lasisin mallakar ta, wato sulalai wato 200 na ƙasar, kwatankwacin dala 1 da naira 50 ko kuma fam 1.20 a duk shekara, tare da shaidar cewa an yi wa dabbar rigakafin cutar hauka. Bayan hakan kuma dole ne kowanne mai kyanwa ya ɗauki alhakin halayyarta ko abin da ta yi, kamar yawo a gari ko unguwa. Sannan mutum ya tabbatar ba sa ƙara wato ba sa ƙara ko kuka da zai damu jama'a. Bugu da ƙari dai, dole ne idan kyanwa tana cikin lokacin buƙatar wato barbara na wato mai ita zai iya tsare ta a waje ɗaya. Hukumomi dai sun ce za a yi dokar ne domin inganta hanyoyin kula da lafiyar wato maguna, abin da wasu suka kai. A kwanan nan daidai Kenya, wadda ke a gabashin Afirka, ta yi fama da tarzoma akan ƙara haraji da kuma gwamnati ta yi, har ta kai matsi ya sa ta wato ta janye wato waɗannan hare-hare. A nan kuwa manhajar WhatsApp na barazanar ficewa daga Najeriya sakamakon umarnin da hukumar kare masu sayan kayayyaki ta ƙasar, wato FCCPC, ta baiwa kamfanin Meta na biya wato tarar dala miliyan 220. Lamarin ya biyo bayan wani bincike da hukumar FCPC ta gudanar kan shafukan kamfanin Meta, cikin wato hadda Facebook da kuma WhatsApp, inda ta gano cewa sun karya dokar kasuwanci ta ba tare wato da kare wato sirri masu amfani da manhajar a lokuta da dama. Rahotanni daga majiyoyi kusa da kamfanin dai sun nuna cewa akwai yiwuwar Meta, kamfanin da ya mallaki WhatsApp, ya janye ayyukansa daga Najeriya.
Sai dai ta hukumar ta FCPC dai ta ce Meta yana wato borin kunya ne kawai domin wato zillewa biyan tarar da aka sanya masa. Kamfanin na Meta ya karya dokokin kare sirri na Najeriya, ciki har da na musayar bayanan 'yan Najeriya ba tare da yin izinin su ba, da kuma nuna wariya tsakanin 'yan ƙasar masu amfani da manhaja da take wato dokar kasuwanci, a cewar wata sanarwar da hukumar ta FCPC ta wallafa a shafinta na X. Hukumar ta kara da cewa don hana saba dokoki a nan gaba da kuma tabbatar da wato abi matakan amsa laifuka da ake zargin Meta da FCPC ta ce hukumar wato ta wucin biyan tara na dala miliyan 220. Kazalika hukumar ta ce ayyukanta sun dogara ne kan kare haƙoƙin masu sayan kayayyaki da bayanan sirrinsu. Kana wannan mataki ne na tabbatar da an samar da ingantacciyar kasuwancin zamani a ƙasar nan. Najeriya, wadda ke da al'ummu mafi yawa da nahiyar Afirka, tana da mutane sama da miliyan 250 da suka yi tana da mutane miliyan sama da mutum miliyan 103 da suka yi rijistar amfani da intanet a shekarar 2024, a cewar shafin ta Reporter a ƙasar. Sannan kuma mutane miliyan 36.75 ne da suke amfani da kafofin sadarwa na intanet. Kamfani mafi yawar al'umma a Najeriya, musamman masu ƙananan sana'o'i, sun dogara ne da kafofin WhatsApp da Instagram da kuma Facebook wajen tallata hajarsu ga kwastomominsu cikin sauƙi. Ficewar kafar daga wato ƙasar za ta yi matuƙar tasiri kan wasu masu amfani da ita. Afirka ta Kudu ta yanke adadin hasashenta na fitar da 'ya'yan lemu a kakar noma ta shekarar 2024 sakamakon tsananin yanayi da yankuna masu noman lemu a ƙasar suke fuskanta, a cewar ƙungiyar masu noman 'ya'yan itatuwa dangin lemu a ƙasar a ranar Laraba da ta fitar. Sanarwar ƙungiyar na zuwa ne dai a daidai lokacin da farashin kayan lemu a duniya ke ƙara hauhawa. Kazalika hasashen Afirka ta Kudu ya zo daidai da Brazil, wadda ke kan gaba wajen samarwa da kuma fitar da lemu zuwa ƙasashen duniya, ta tsinci kanta a mafi munin yanayi bayan shekaru 30 da suka wuce sakamakon rashin kyawun yanayi da kuma cutar lemu da ke fama da ita. Lamarin ya sa farashin ya ƙara hauhawa sosai. Afirka ta Kudu ta ce ita ce ƙasa ta biyu a duniya wajen fitar da 'ya'yan itacen lemu baya ga wato Masar. Sannan baki ɗaya dai ita ce ta biyu wajen fitar da 'ya'yan dangin lemu a duniya bayan Spaniya. Ƙasar tana fitar da mafi yawan 'ya'yan itacen ne zuwa ƙasashen Turai da yankin Gabas ta Tsakiya da kudu maso gabashin Asiya da arewacin Amurka da kuma Birtaniya da Rasha. A sanarwar da ƙungiyar masu noman 'yan itacen dai dangin lemu ta Afirka ta Kudu, wato CGA, ta fitar da cewa ta yanke adadin hasashen samar da 'ya'yan itacen ne sakamakon guguwa da ambaliyar ruwa a cikin wato Turstein da ke yammacin birnin Cape da kuma yanayin sanyi a Marble Hall da kuma Oberstondel a Limpopo. A halin yanzu dai Afirka ta Kudu na sa ran fitar da halayen wato iri na lemun wato Valencia wato miliyan 51.6 mai nauyin kilogram wato 15,000, adadin ke kasa da hasashen da aka yi a yayin buɗe wato noman kakar bana a wato kan wato miliyan 58, inji CGA. Masu kallon mu, labaran duniyan ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran nishadi. Fitacciyar mawaƙiyar na 'yan Najeriya Onyeka Onwenu ta rasu a asibitin wato Reddington da ke Lagos bayan da ta yanke jiki ta faɗi a wajen wani bikin wato murnar zagayowar shekarar haihuwa. Rahotanni dai na nuni da cewa marigaya ta gama wato waƙa ne a wajen bikin zagayowar ranar haihuwa Mr. Stella Okoli. Ta je ne ta zauna kenan wato sai ta yanki jiki ta faɗi, daga nan kuma aka garzaya da ita asibiti inda aka tabbatar da rai yayi halinsa. An haife Onyeka Onwenu ne dai a ranar 31 ga watan Janairun shekarar 1952. Ita ce karamar diyar wato masanin ilimin Najeriya kuma ɗan siyasa wato DK Onyeonu, wadda ya rasu tana da shekaru 4 da haihuwa, mako guda kenan kafin a naɗa shi a matsayin ministan ilimi.
Onyeka Onwenu ta yi wato makaranta ne a ciki da wajen wato Najeriya, inda ta yi karatu a fannin hulɗa da jama'a da kuma sadarwa a wata jami'ar Amurka da ke jihar wato Massachusetts, da kuma yin karatu a fannin nazarin zamantakewa a wata jami'ar da ke wato birnin New York. Marigayar dai ta yi aiki ne a tashar talabijin ta ƙasa wato NTA, inda ta gabatar da shirye-shirye da suka wato yi fice da dama. Ta kuma zama memba a kwamitin daraktocin wato tashar ta NTA. Onyeka Onwenu ta fara wake-wake ne a shekarar 1981 lokacin tana aiki da NTA. Daga baya kuma ta koma yin waƙoƙin wato bishara a cikin shekarar 1990. Ta ci gaba da yin rubuce-rubuce da waƙoƙi wato kan batutuwa wato da suka shafi kiwon lafiya, HIV wato X, zaman lafiya da zaman tare, mutunta 'yancin mata da halin da yara ke ciki. Tana kuma wallafa shawarwari ga mata a dandalin shafukanta na sada zumunta, musamman ma X. Marigayar ta kuma yi fice wato a fannin wasannin fina-finai da ake nunawa a gidajen talabijin a wancan lokacin. Onyewu ta kuma shiga siyasa, ta tsaya takarar wato ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Ta yi takarar zama wato shugabar ƙaramar hukumar wato bata Ideato ta tare arewa jihar Imo har wato sau biyu, amma kuma bata sami nasara ba. Daga baya kuma tsohon gwamnan jihar ta Imo Ikedi Ohakim ya naɗa ta shugabar majalisar fasaha da al'adu ta jihar Imo. A ranar 16 ne ga watan Satumba shekarar 2013 shugaba wato Goodluck Jonathan ya naɗa ta wato da babbar daraktar wato hukumar babban jami'ar cibiyar bunƙasa rayuka wato rayuwar mata ta ƙasa. A shekara ta 2000 kuma Onyewu ta yi zanga-zangar adawa da tsohuwar ma'aikatarta ta NTA saboda kin biyan ta kuɗaɗen amfani da waƙoƙinta. Bayan tashar NTA 5 dai ta yi amfani da wato Iyagogo, ɗaya daga cikin waƙoƙinta, ba tare da neman izininta ba. Ta kuma fara yajin cin abinci bayan da darakta janar na NTA a lokacin wato Ben Murray Bruce ya hana ta fitowa a tashar baki ɗaya. Masu kallon mu, labaran duniya kenan duka-duka abin da ya samu, amma kafin yi ban kwana da ku ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce ƙofarsa a buɗe take domin tattaunawa da yin sulhu ga masu yin zanga-zanga a faɗin ƙasar nan. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya ziyarci wasu wurare da dama da masu zanga-zanga suka lalata da ɓarnata ɗimbin dukiyoyi. Hakanan za ku ji cewa jam'iyyar PDP ta mayar da martani ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cewa bai damu da halin da 'yan Najeriya ke ciki ba. Idan muka leka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Prime Minister Bangladesh Sheikh Hasina ta yi murabus, sannan kuma ta bar ƙasan cikin gaggawa. A ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta lallasa takwarata da ci 2-1 a wasan hamayya na El Clasico na farko a shekarar 2024. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya kenan da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fatah sannan na fassara na kuma karanto, sai Zainab da Aisha da suka hada da labaran suka zo muku, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe, sai kuma Moshud da ya tanar da shirin, nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Allah ya taimake mu.